A Najeriya, wata takaddama ta ƙi ƙarewa tsakanin jami'an tsaro da sauran mutanen ƙasar, musamman 'yan siyasa da masu rajin kare 'yancin mutane, ita ce ta neman izinin 'yan sanda kafin gudanar da taron siyasa. Lamarin ya ƙara tsamari ne a baya-bayan nan, bayan da aka samu hargitsi lokacin wasu tarukan jama'a da aka yi a jihohi daban-daban na ƙasar. An sha yin musayar yawu tsakanin 'yan sanda da 'yan siyasa game da izinin yin tarukan, yayin da su jami'an tsaro ke cewa ya kamata a sanar da su domin tabbatar da tsaron al'umma. Su kuwa 'yan siyasar na ganin hakan a matsayin wata hanya ta sanya takunkumi akan ayyukansu. To me doka ta ce game da taron siyasa a Najeriya? Sashe na 40 da na 39 da ke magana akan taron jama'a da 'yancin faɗin albarkacin baki sun baiwa 'yan Najeriya damar yin taro su kuma faɗi abin da suke so, matsawar ba su karya doka ko taɓa haƙƙin wani ba, in ji Barista Abba Hikima, lauya a Najeriya kuma masanin kundin tsarin mulkin ƙasar. Sai dai lauyan ya ce akwai dokar da ake kira Public Order Act da ta jima ana amfani da ita. A cikin wasu saɗarorin wannan doka akwai wuraren da suka ce sai an nemi izinin 'yan sanda kafin yin taruka. Sai dai wasu kotunan ƙasar sun soke irin wannan tanadi na neman izinin 'yan sanda. Lauyan ya kuma ce 'yan sanda ba su da damar bayar da izinin yin taro, amma sanar da su yana da amfani domin su tabbatar da tsaro a wurin, saboda a dokance akwai bambanci tsakanin neman izini da kuma sanarwa. Abin da masana doka suka yi rinjaye a kai shine ya kamata 'yan sanda su yi ƙoƙarin gano masu tayar da hargitsi a wurin taro domin su kama su. A cewarsu, idan kundin tsarin mulkin ƙasa ya baiwa mutum 'yanci, bai kamata ka hana mutum 'yancin domin wani ba.